Cimma gurin da muka sama gaba. Menene gurin da muka sama gaba? Mun ce mu ma yanzu muna son mu zan kamar kowa. Za mu yin tsari na jagorancin tahiyanmu wanda ya shahi ya ɗauki kukan kowa, kuma ya yi aiki da abin da aƙidanmu da al'adunmu da abin da ya zamanto masu muhimmanci, wanda tun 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 fil azal muna an yi umarni da shi, ya zamanto abu ne masu alheri, da in suna da alheri kuma mun ka yaba. To don menene ba za mu yi abin da za mu komowa bisa wannan turba mai alheri? Abin da muka saba da shi,
su a aikace.
Wanda muka saba da shi, wanda muka yi, wanda muka gani yin shi yana ci gaba da maida mu baya, yana hana muna ci gaba, yana hana muna huskanta abin da ke ƙalubalanta mu, wanda za mu iya mu ci galba. To don mi ba za mu ɗauka matakai ba mu ce waɗannan su ma mun maida su daban? Ana iya tattalin abu in yana da unhwani, amma in ba da unhwani ko bai da wani albarka, in akwai sabon tsarin da ya hi shi, sai abin nan wanda ya hi
sai a shigo da shi.
Ka iya ganewa, yawanci duka abubuwan da ya faru, ɗan adam ya kai inda a ilmance ya fahimci rayuwa ake nan zan intervalle de temps fermé, aihuwarka, rasuwarka, komi nisan jiwa
ƙasa za ta dawo.
Komi daɗewarka, kai dai mutum ɗan adam ba ka wuce shekara 80, 100 da hankali kana wani abu. To duniya tun yaushe take? Ko rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaurar shi zauke yanzu shekara nawa kenan? Ce dubu da dubai, tun da dubu abu nan ana ɗauka hijira.
hijira ne, Hijira ne ake yi.
Ana zancen hijira, ita hijiran nan da aka yi ta bayan manzon Allah yana da shekara 50 ne da aihuwa an kai hijira. Aka ɗauki wanga lisahi kuma aka ce da nan za a ɗaukowa 1447 yau muke ko? Ko ba haka wani? To sai ka ƙara kuma 50 lokacin aihuwar shi.
Da haihuwar shi zuwa hijira.
Da aihuwar shi zuwa hijira zauke yanzu kenan.
Da ake daga
To kenan in an ka lisafa ɗan adam kenan ɗan ƙaramin lokaci ne gare shi. To kuma cikin wannan lokacin ne ya kamata ya yi unhwani da shi, ya yi abun a zo a gani, ya yi abun kawo tashi gudunmowa cikin abin da ya wada ya cancanta ko aka wajabta ma ɗan adam cikin halin rayuwa. Shi ma ya ka tashi gudunmowa, shi kawo nashi wanda kaɗan kaɗan kowa ya zo ya kawo nashi. Aujourd'hui mu yanzu muna cikin wanda suka yi sa'a na shaidun wani zance da aka yi tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana kwatanta wata rana duniya tana zama kamar gari guda, kamar wato za a ganin an yi system na compression din da lokaci da faɗi, le temps et l'espace, har ya kai a ce kamar ba espace ɗin an rage ta.
Kamar wurin ya mace.
Ya mace. Tun da yanzu alhorma irin a ilmance abubuwan da mutane suka ƙirƙira, an ka yi na'urori ga sunan zube, wanda yau suke iya sa kai tsaye abin da yake faruwa a wata uwa duniya kana iya kallon shi tare da wani avec quelques secondes de différence.
Ba sai an ɗauki lokaci a zuwa baka labari ba.
Ba sai an ɗauki lokacin da za a baka labari ba, kamar irin da in ka ce za ka aika saƙo da nan zuwa Damagaram ko zuwa Agadas, wata nawa ake kamin a kai, kuma wata nawa ake kamin a komo a baku Amsar da an ka ce an bada.
amsa.
Ka iya gane.
Don mutane su ga abin da su gane cikin kanunsu, bambancin lokaci na yanzu da na da. Sanda da kana unhwani kawai, zamanin manzon Allah haka ne. Ana unhwani da ƙafafu ne da dabba don ai tahiya.
Ko doki ko raƙumi.
Eh, ko doki ko raƙumi ko wata dabba dai can dai wadda ake unhwani da ita. Amma babu mota, babu jirgi. Balle jirgi ya ɗauke ka kai tsaye. Abinda da in za kana mutanen mu in sun tashi suna da ɗauki niyyar zuwa aikin Makka.
Hajji.
Sai ka yi lissahin kusan waɗansu akwai wani shekara 5
Kafin ka kai.
Kamin a kai, waɗansu shekara 7 da zuwa da komowa. Da taso wasu da ya to ka gani yanzu wannan abun ne Allah ya kawo lokacin da
Tashi a yada zango wata ƙasa a yi aiki, a samu kuɗi, a samu guziri,
dole. Sai an yi an zo na a tai can a samu guzuri, yannan da baya a ƙara a je can a samu guzuri, a ɗan zamna a ɗan baya, an dai san inda za a, amma ba a san da za a kai ba.
Cikin irin wannan ne wasu suka sarƙahe Sudan da sauransu.
Ƙwarai.
Suka yi iya.
Ai muna da dangi ga su can.
Sun san abin.
Suna can cikin, in ka je Chadi ko cikin Sudan, suna can.
Sai ana mamaki ya aka yi Hausawa suka je.
Iyo, haka nan ne, ai wani haka nan ne, ba ma Hausa ɗaya ba, iri duka.
da wasu ƙabilu.
Duka kabila in ka ce ai Askiya Muhammad ya yi ta zuwa, mutane in sun taso tun daga wajen can daga Gawo za su tafiya Makka, ai sai sun bi wajen Ingal ko su biya su wuce, ai ta tahiya kuma har akai inda kaga yanzu mutane har Emirates ba gani ba. Yanzu in ka je wata yana ce ma Intinika, ni ce ai ku mélange ne.
Garwaye ne.
Garwaye ne. In ka je yanzu Ingal, ai Ingal garwaye ne. Duk da ɗumin da aka cikin Ingal daban yake da sauran, ba shi ne suka ce ma suka ce ma Igidalan ba.
Buzancin nasu, buzanci ba
Tunda kana jin mutum na magana cikin maganar da suka yi, ga Zabarmanci nan ciki, ga Samanci, ga Hausa, kuma ga Buzanci can. To ka gani kenan, donc ina wanga tunani, wanga shan hankali, wanga jayo hankalin mutane bisa kan cewa duniyan nan ya kamata mutane su yi kokowa fahimta na gane yadda yanayin tafiya yake. Jiya ba yau ba. Abun da aka yi zaman wahala jiya a yi shi, yau Allah ya ka sauƙin shi. Tunda yanzu in kana son ka ba da saƙo, ka faɗa wa mutum magana kai tsaye, sai ka yi ka kire shi da lambar shi, tunda akwai salula. Ka kire shi, lambar shi ce, ka san baka ɓace ba, kuma da ka ɗauka kana jin muryar shi ce. Abin da kake son faɗa mai sai ka faɗa mashi kai tsaye. In yana buƙatar lokaci shi ɗan nazari kaɗan kamin ya baka amsa, ya ce maka zai rafe lanka. Amma duk wannan abu ne mai yiwuwa cikin ɗan ƙaramin lokaci. Kuma a ita ko ina mutum yake cikin faɗin wannan duniyar da muke ciki. In kana Amurka ko kana China ko kana ina ko kana ina, hirar gwala ce. Yanzu wannan da muke amfani da shi, wannan rediyo, yanzu ai ga mu muna magana kai tsaye, bayan Allah da yawa suna nan suna saurare.
Babu wata waya da aka jona
babu wani da aka jona da su, amma ɗan adam ya kai inda zai iya gane ana iya ai hakan ga, kuma da wani appareil inda aka iya amfani da shi, ga émetteur ga récepteur, sai ka kamo tashar da kake so, tashar nan sai ka ji hirar da ake yi, sai ka samu kai tsaye maganar da ake ciki. Kenan in ana son a ba da bayani yanzu, ai ba ca za a iya sa mai kalangu ba.
Ai gangami.
Ai mai kalangu irin na da ƙauye, tun da shi yawo shi kai ya ta ya bi nan ya bi nan cikin lungu lungu.
lungu
To yanzu ko in kana son, tun da ba gari guda ɗaya za a ba magana ba, kaga kenan sai a yi communiqué.
Sanarwa.
Sanarwa wadda ta shahi kowa da kowa na iya sauraron ta. Kaga kenan akwai babban muhimmanci cikin wannan tahiya. Shi menene kenan? Yanzu ba mu san wa ke sauraron mu ba. Mutum sun kai miliyan nawa ko dubu nawa ga sauraron zancen ga da muke a yanzu kai tsaye.
Akwai kuma masu kallo kai tsaye.
Akwai kuma masu kallo kai tsaye. Tunda an yi ilimin da ake iya sa a kamera a ce gani ya kori shi.
Kana ji kuma kana
Kuma kana ji kana gani. A lokacin jiya sai dai ka ji ba ka gani. Yasa yawancin mutanen mu duka journalist wanda suke aiki gidan rediyo, an san muryar su, Da sun buɗe baki sun yi magana, ana iya gane magana cikin magana kamar ta wane.
an ce wani Amma ba a san shi ba.
Amma a zahiri baka san shi ba tun da babu kamera lokacin. Yanzu ko da Allah ya sa an kai television, television ɗin nan sai ya ba da dama kana iya gani kashi. Kenan kuma akwai abun da gwada maka ɗaya za a yi ko magana baya maka. In ka gani kai da kanka za ka yi maka commentaire. Da Turanci an ka ce no comment. Ka gwada iyaka dai ka ɗauki hoton ka aika.
Hoto mai magana kenan.
Eh, hoto ne mai magana da kanshi. Shi ne zai ba da bayani da kanshi. To duka wanga tunanin da nake yi, unhwanin shi da riba shi na mutane su nutsu su gane me ake ciki kuma ina za a.
A wani zamani ake
kuma a wani zamani muke, kuma me muke iya yi, wani iya riba muka ci da zamanin yanzu. Jiya in ya zamanto saƙon magana sai ta ɗauki lokaci, yau ana iya yin shi kai tsaye. Da wanda za ka yi ma shawara yanzu kai tsaye ya baka amsa. Yanzu duk abin da kake so kai tsaye, yanzu in kana son wani abu sai ka aika mutum ya tai can cikin wani boutique a can Hong Kong ko a can China ko a can Makka ko a can abun nan, ka je ka ce mashi wuri kaza, ya sa kamera Ya ɗauki abin ya gwada maka, ya ce gashi ka shaida yayi shine kaka so irin shi na, ya ce i.
ya ɗauko maka.
Kaga ko kasuwanci na yanzu da na da Ba ɗaya ba.
ba ɗaya ba.
Dole ne da sai mai kasuwa ka tashi ka tayi da gani aka so ka tai can kai Sai ka kayan ku yi ciniki.
sai ka ga kayan.
Amma yanzu ko ana iya aiko maka hoton kaya, ka dibi wanda kake so. Ana iya in kun gane ma juna sai ku yi ciniki wanda ya kamata. Abin da za ka bashi ba sai ka tayi ba, kai ma sai ka aika mashi kuɗi, shi ko ya aiko maka inda ka ce shi aika maka. Kenan ba sai an yi wahalar tahiya ba, wanda da mutane in suka tashi sai sun tashi sun tayi ga kuɗin jirgi, ga kuɗin mota, ga risk ɗin duka. To ka gani duka wannan shina cikin ci gaba, wanda ci gaban duniya ne, ba ci gaban gari guda ko na mutum ba, wanda wani zai buga gaba ya ce a ai namu ne, kamar da yawanci kaji mutane in an kai ba su ce ƙarhin nasara. Yau ai akwai abin da nasara shi ma ga baƙin mutum ya koye shi. Kenan ba shi c'est les acquis de l'humanité. L'évolution de la science et de la technologie, c'est le produit des acquis de l'humanité parce que tout le monde a contribué. Yanzu ko kamera ɗin da kake gani, composant inda ake unhwani da su domin aiwatar da su, yana yawa ba magani guda aka yi su.
A ɗauko nan,
a ɗauko nan, a ɗauko can ne, a gaggama sai a samu abin ya aiwatar da shi. To duk wanda bai gane haka nan ba, in mutane ba su gane haka nan ne tahiyar take ba, kaga kenan akwai matsala. Sai kaga kamar kai baka iya komi, kamar kai cikin abin da aka yi kai dai kai baka iya komi, kai dai biya na kai kana jiran a ce kai. Alhali ko yau kokowar da muke, kokowar ci gaban duniya ne, kuma da ci gaban ƙasanmu, da ci gaban nahiyarmu, da ci gaban kanka, da ci gaban gungu. In akwai shawara ta gari sai ka ba da. Ai ko mutum bai da wani matsayi yana iya ba da shawara. In aka tace, an ka tace, an ka raskuna, an ka gano shawarar nan ashe tana da unhwani.
Cikin wadda ka ba da ba a rasa wadda dai za
Akwai wadda yanzu akwai wani misali lokacin da aka ba da Pierre et Marie Curie. Da Pierre da Marie Curie mata ce da miji da adda masu ilimi. To sai suna ta equation, suna ta neman solution, sun ka kasa samun amsar da suke so. Sai bon ɗinsu, boy boy in cikinsu wadda ba a tsammanin ma Ta san aikinsu.
aiki.
Sai ta tambaye su, kuna nan kun yi kaza, eh kun hidda kaza, ai sai kun yi kaza, kamar don ka ilan POT. Tunda ita aikin ta technicien de surface. Kenan tana sanin matsalar dauɗa ko ƙura. In ƙura ta shiga cikin abu, ai tana iya hana mai shi tashi. Tana iya hana mai. Yanzu in ka je kunna ordinateur ɗinka ko portable ɗinka, in akwai ƙura, shina yiwuwa ƙuran nan ta hana a samu contact ɗin ya zo wanda ya kamata dan abin ya yi. To kaga sai ita ta kawo wannan shawara. Sai suka ce bari mu gani.
A gwada.
An ka gwada ko sai abin yi. Kaga kenan ita An karu da ita.
an karu da ita.
To inda an dibi kamar mi ta ka iya sani wagga.
Ita ba kowa ba,
ita mi ta ka iya gane. To wallahi dan adam wanda kaga Allah ya halicce shi, kai respecta shi. Kakka yarda adam Ka raina kowane ɗan adam, kowane ɗan adam da ka gani nan, Allah akwai abin da ya aje a cikin shi, kuma duka daban-daban muke, kama suna ɗaya mun ka tara, amma wallahi duk ɗan adam daban yake da wani. Dan shi kake gani in ka diba akwai bambanci. Akwai, for example, empreinte wanda ga nuna kai empreinte ɗin nan kai ɗaya da ita. Ko wanga ADN ya kai shi, in akwai halaka dole ne ba ta da wanda tabbace ne. To duka wannan abubuwan yau cikin wanga sabon tsarin da muke son mu kai kanmu, wajibi ne a ce mun ɗauki matakai, mun fahimci waɗannan, mun ilmantar da kanunmu, mun ilmantar da mutanenmu, saboda ilimi, sani, mutane suna a arzikin. Yanzu mutum mai ilimi shi na yake iya a ilimance ya yi nazarin abin da zai iya kawo yadda ake so. Shi wancan yana nan kara zube, sai dai a dafa a bashi, ina harka ta kullum shi dibi ya kai shi bai kai ba, saboda ya samu abin da aka ce ma mutuwar zuci, zuciya ta mutu, bai shi ganin kai bai iya yin komi, sai dai a yi mashi.
Komai aka ce ai shi sai ga
Kullum gani ya kai il est toujours pessimiste.
Abun bai yiwa.
Kullum bai ganin abu na yiwa. To in baka yarda da kanka, wa ka so ya yarda da kai? In kai baka yarda da kanka ba, wa ka son ya yarda da kai? In kai baka mutunta kanka ba, wa kake son ya mutunta ka? In kai baka yi abin da ya kamata ka yi ba, wa kake son ya maka shi? Akwai abin da dole ne kai ɗaya ne ga shi, kai da abin ya sha. Don kenan yana da kyau.
Da ruwa. Umar.
Don yana da kyau a ce mutane sun yi dubarun da za mu ganewa ba duk kowane ɗan adam yana da abin da Allah ya sa cikin shi. Kuma yanzu mu ma nan ga tahiyar da muke yanzu, sai mun ka ce ya kamata mu yi sabon salon tahiya, a gyara abin da ake ce ma réellement jagoranci, yadda za mu tsara mu yi refondation ɗin nan. Ita refondation ɗin nan, menene ita? Menene muhimmancinta? Menene muhimmancinta? A ƙane za a yi a yi wadda za ta zamanto fiye da jiya, saboda abin da ya kamata mu yi yau ya kamata a ce ya wuce abin da aka yi shi. Tunda yau muna da avantage ɗin situation. Kaga jiya sai a ci duhu, yanzu ko ai babu hali a ci duhu. In dai ba an yi niyyar duhun ba, ai babu hali a ci duhu, tunda komi na iya yiwuwa a cikin haske. Tunda yanzu in ka zo ka ce mini abin kaza yake, ko da kasuwanci ne, to ina iya tambaya. Ba ka tai Kano ka sayo ba? So ina iya ce ma wanda na sani Kano ya tambaya min abin Kano abin nawa sai da shi Kano.
nawa yake,
In Hong Kong ne, in ina ne ka tai ka so shi, ina iya tambaya, ko kuma in buga cikin na'ura in ce ina son abu kaza, menene farashin shi?
farashin kaya,
Zan samu proposition iri-iri. Kenan in ka yi min ƙarya, ka zo kana son ka cuce ni, kai da in ka ce ga da ka so shi, ai babu wata dabara, sai dai mutum ya yarda. In yana son abun sai dai ya sayi. Amma yanzu in ka ce ma mutum ga wanda ka so shi, yana iya buga can Dubai.
Bincika ba?
Eh, a tambaya Dubai nawa yake, kuma nawa aka ɗauko shi da can a kashi nan. Kenan in ka yi zuwari
wajen sa wajen neman riba.
Cikin sa kenan in so kenan ba ni yarda ka cuce ni, sai in yi dubara in biɗi wanda zai iya min da sauƙi. Duka yau wannan possibility akwai su, jiya babu su. Yanzu magana akwai ta labari wanda ake son a ba duniya kai tsaye, ga sunan na'urori na watsar da labari, dan shi ma ake jan hankalin mutane na su yi hattara Don ka ai unhwani da su, saboda waɗannan na'urorin na yanzu da tun muna ƙanana, in aka ce ka ji magana BBC ko rediyo ya faɗi BBC ko VOA, Ko Deutsche Welle.
wajen amfani da su. Shikenan, an ƙarshe dai.
Ko an kawai an ce magana an huɗu cikin rediyo.
Shikenan kawai.
Kawai ba ana tsammanin bai yiwuwa magana da ta hito ga rediyo ta zan ƙarya ko ta zan rudani, saboda a daɗin na haka nan ne. Yanzu ko sai an kawo lokacin da kowa ma yana yanzu, kaga yanzu nan kowa ma aikin journalistic.
Kowa ɗan jarida ne.
Kowa, tunda kowa yana da portable, kuma portable nan da kake da yana da kamera. In kana son ɗaukar hoto yana wani abu, kana ya ɗauka hoto, ka gani ga yanan an yi incendie Grand Marché, Ka sheƙa ka gudu ka ɗauki hoto.
Hoton nan.
An yi accident ga ya can bakin Wadata, ka sheƙa ka gudu ka ɗauki hoto. Maintenant kai za ka yi abin da kake so da hoton, amma ka ɗauke shi kana da shi. Da ko ba sai masu aikin ba. Da yan ce za a ɗaukan mutum hoto ba wani abun a zo a gani ne ba. Yanzu kowa ba iya selfie ba.
Kowa na yin shi.
Kowa ba yana iya selfie ba. To don duka waɗanga abubuwa suna cikin les petites choses quotidiennes de la vie au quotidien. Donc kaga kenan suna cikin abun da ya kamata a ilmance, a hankalce, mutum ya zan yana da hankalin fahimtar wannan, don saboda ka a yi rudu da rudani a ruɗa shi. Paske in ka ruɗa ruɗaɗɗe, babu abin da kingi sai banda.
Shikenan kawai. Bai sani ba kuma ka ƙara
Eh, ka ƙara ruɗa shi, ka rikita shi.
Da shi.
Kamar yanzu irin ta da ake yanzu, an ce ga tsarin miye matsalar mu da. Matsalar mu da muna da mulkin mallaka. Mulkin mallaka sun ka ce su ba mu da wayo ba, mu san komai ba, mu so bashi. Suka ce ga irin nasu aƙida da al'adunsu, su za mu bi. An ka ƙirƙira lakwal, an kai menene, ana kwatanta mu mutane. To cikin tarihin da suke koya mana, sai suka kwatanta mana mu duka duka kakin nan mu ba su yi komi ba.
Aka kawo tarihin nasu tarihi.
Sai suka ce nasu tarihi nan ƙasar ga an yi mutum koya ma mutane nos ancêtres les Gaulois à l'école. Nos ancêtres les Gaulois. Duka sun yi karatun shi a can lakwal. Ko kuma a zo abin da ba matsala ba a ce matsala ce. Le drame de Ɗan Kwari. Aka ce drame ne na Ɗan Kwari. Me yake drame? Ba duk mutanen da suka kashe mu nawa. Bai zan drame ba.
Sai na ɗan
Sai lokacin da rigima ta shiga tsakanin su, sun ka halbe junansu. Sannan ne suka ce ai an yi drame. Sai aka mai da abin cikin tarihi a sashi drame da Ɗan Kwari.
Sai zama tarihi wannan.
Sai ya zamanto shi ne tarihin da aka koya mutane. Kenan kai an ce maka an yi drame, shi ne fake ta fito ai ba kama neman ka gane.
Ya aka yi abun ya faru.
To shi ne ya kamata yanzu da mun kai tsari bayan an yi zaman ƙasa. An ka ce yanzu duk irin wannan mugayen tarihin nan, mugayen al'adun nan, wanda ba su da unhwani zuwa gare mu, ya kamata mu tace su.
A hana ma koyar da su cikin makarantu.
A hana koyar da su, ai sabon curricula wanda za a yi wannan abin da aka koya ma mutane, yadda ake koya musu, da wanda aka son in sun koya kuma su yi.
Wato yara masu tasowa a gaba su san tarihi.
Yara masu tasowa da kuma wanda ma suke a yanzu bisa hanyar lakwal, ana iya rattrapage.
San gaskiyar tarihin yadda yake.
Eh, ana iya yin rattrapage, san menene gaskiyar tarihi. To kaga kenan duka wannan abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata a ce mutane sun san da haka.
Da yake ana cikin mun zo bisa kan zancen tarihi, kwanan baya an ma kafa wani kwamiti wanda an ɗora mishi nauyin sake rubuta tarihi na ƙasar ta Nijar. Kenan duk yana cikin wannan tsari na da taron ya tsayar a wannan.
Wannan gurin da ya sa shi shugaban ƙasa ya ce a kafa wannan kwamiti wanda zai neman labari na gaske, tarihi namu na gaske, jaha-jaha, gari-gari, gungu-gungu, wadda yake ya faru, don saboda a mai da gaskiya, kuma mu sai a sanar da su abin da mu uwayenmu suka yi da kakinninmu, ba wanda kakinninsu sun kai ba. Mu namu yaya ne magana take, ina ne mun kai gudun a zo a gani. Kamar yanzu ana ba da tarihin yadda aka da Turawa suka shigo, yadda an kai yaƙin hana kai.
To ai ba su faɗi inda duk suka samu matsala ba su faɗi. Duk inda suka ce sun ga kamar sun yi
An turje musu.
To ba su faɗi. To akwai ko mutanenmu da yawa wanda tun shigowarsu nan daga wajen Tillabéri, aka biya aka wuce an ka bi cikin yankin Dosso, aka wuce aka bi yankin Tawa, aka bi yankin Maradi, aka kai Zinder, da kuma can wanda suka fito daga wajen Algeria sun ka biyo yanki na wajen Agadez, sun ka biyo sun ka yo Zinder, da kuma can inda an ka wuce za ana Difa. To ai duk ko ina babu inda suka biyo haka nan ɗaya salon alun suka wuce. Mutane sun hana kansu, sun yi kokowa hana kansu.
Sun iske maza da suka
Sun iska maza kuma sun iska mata, tunda babbar kokowar da aka yi wadda ta sa aka ci galbar babban galbar ita ce gamuwarsu, aran gamarsu da mutanen sarauniya.
Sarauniya Mangu.
Sarauniya Mangu. Ai dan shi ta yi sunan da ba su iya manca da shi, saboda zowarsu nan shi ya sa wannan sun kai aran gama da mutane da ita sarauniyar da mutanenta, sai sun ka samu matsala nasu tsakaninsu, sai ga su har sun ka fara salemani, suka juye, suka fara maganganu iri-iri, wanda da suka fara wannan maganganun ne sai aka ce to yanzu a aiko wani ya taso shi taho shi shiga gaba gare su. Su suna kaftan kaftan.
Su an ga sun dabirce.
Eh, aka ce to yanzu a aiko wannan Colonel Club ya taho ya kwaro su, ya cin masu. In ya cin masu, to ya gwada musu takardun da an bashi mission na yanzu, daga yanzu shine a shiga ba. Suka ce Allah ba.
Ba san wannan ba.
Wannan ba su yarda da shi ba, wannan kuma ba su amince da shi ba, kuma wannan ba za su yi shi ba. Sai sun ka kashe shi can nan kwarin da ake wani. Su ko mutanen da abba ya gare shi, shi da taho da kuma waɗanga da an tare da waɗancan da suka gani ana sun yi ta gallaza musu, sai abin ya zama musu kamar occasion. Su ko suka yi profite sun ka kashe su. Shine yasa kaga sai aka ce dram. Kenan sun yi arangama sun juna. To abinda mutane ba su sani ba, yanzu ana son a tadda fitina daga wuri ko ga gari, a gama abokai, a gama mutane faɗa, ai akwai matakan da ake bi na maida su makiya, na sa su faɗa, na kawo rikici kamar irin yadda ya wakana. To wannan kuma yana cikin mu'uzuzai wanda sai wanda Allah ya ba su suka san yadda tahiyar take. To kuma sarauniya ta nuna waɗannan saboda mutanen da suke tare da ita sun kama mata, sun taimaka mata, sun yi wa da yasa ba a yi mata walakancin da aka yi ma waɗansu ba. Ka gane ko? To don haka yanzu da aka ce za a yin tarihi, dole ne yanzu a yi a ɗauki matakai, a diba a gani in ana samun kingin information ɗin, a yi recoupé a gani yadda za a samu a maida abun zancen ya komo daidai. Tunda a yau ɗin nan ma magana gada ake, ai akwai su nan, akwai su da rai. Sauran da aka yi tare da su suna nan da ransu, kuma da duk wanda an kai yadda sun kai role ɗin da sun kai jouer, yadda suka yi jouer shi, abinda suka yi a sun kai, duk suna iya faɗa maka. Akwai su masu wannan sani. Kenan yanzu wanga tarihi an zo yin shi, in an kai sa'a an ka samu waɗanda adda hanyar kai gare su, za su iya maida maka tarihi daidai wanda an kai shi, kamar yau, kamar kana nan, tunda su suna nan kuma suna shaidu, kuma su sun san abin da an kai. To wannan kuma sai, comme on dit, les initiés, wanda Allah ya ba sanin wannan, da Allah ya ba hanyar suna iya su kai ga su samu hulɗar da za su iya hira yadda ya kamata, da za a iya faɗa maka duka abin da ya faru, kakane kakane kakane, duka ba wani kwana ciki. To yanzu shine muke son